Amira, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim.
Wallahi Zinatu ba zan taɓa yafe miki ba. Don Allah ka yafe min Habu, a lokacin gani nake an ɗora maka nauyi shi ya sa na aikata abin da na yi. Son ka duk shi ya kai ni ga aikata abin da na yi. Don Allah ka dubi yarana ka yafe min Gwaggo, don Allah don Annabi ki masa magana ku yafe min. Allah yana son bayinsa masu yafiya. Kin san Allah ne Zinatu? Gwaggo ta jefa mata tambaya tana tuna shekarun da ta kwashe a kwance ba tare da ta san inda kanta ma yake ba. Na san Allah wallahi Gwaggo, Allah shi ya halicce mu don mu bauta masa. Baki san Allah ba Zinatu. Dan da kin san Allah ba za ki taɓa tunanin raba ni da ɗan da ni na tsugunna na haife shi, na rene shi har ya zama mutum kika gan shi kika aura ba. Dan kawai ina ƙoƙarin ceto ɗana daga halaka kika shiga kika fita kika kwantar da ni. Zinatu, tsawon shekara 10 ina kwance, ni ba a mace ba ni ba a raye ba. Zinatu, duk akan ina son na dawo da ɗana kan hanya mai na miki a rayuwar nan Zinatu? Laifina shine haifar Habun da na yi kika gan shi da haƙoransa 30. Baki san wahalar da na sha a kansa har ya kawo wannan matakin da ya zama mutum ba. Kika ce ni ɗin ma ba ki da burin da ya wuce ki ga kin kau da ni. Me na yi miki? Gwaggo, ban san za ki daɗe har haka ba. Wallahi ban san za ki daɗe a kwance ba. A lokacin gani nake kin takura ni, ba ki da burin da ya wuce ki ga kin raba ni da shi. A lokacin gani nake yi ba ki da burin da ya wuce ki ga ya yi min kishiya. Shi ya sa na yi abin da na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dama kina da hannu a kwanciyar da Gwaggo ta yi? Habu ya ce cikin tsananin tashin hankali tare da miƙewa tsaye. Gwaggo kuwa da ta rufe fuskarta da tafin hannunta ta hau shashshekar kuka, don zargin Zinatun kawai ta yi, take so ta tabbatar da zarginta. Ba ta kawo da gaske Zinatu za ta iya mata wannan zaluncin ba. Habu kuwa da ya ji ya kasa jurewa ya isa gaban Zinatun da bala'in gudunsa ya shaƙe ta yana rantsuwar sai ya kashe ta. Sai zuba mata naushi yake da ɗayan hannunsa, yana ta cuce shi, Allah ya isansa bai yafe ba, ya sake ta saki uku. Bai saki Zinatu ba duk da ƙoƙarin da su Sule ke ta yi don ya sake ta, sai da ya ga ta daina motsi, ya sake ta yana fatan Allah ya sa ma mutuwa ta yi. Gwaggo kuwa sai faɗa take masa a kan yanzu idan ya kashe ta fa ba shi da hankali ne. Sai da Hanne ta jiƙa Zinatu da kyau ta farfaɗo daga somewar da ta yi. Ta hanyar shashshekar kukanta suka gane ta farfaɗo. Gwaggo kuwa ɗakinta ta shige. Habu kuma ya fice daga falon don ba ma ya falon ta farfaɗo. Ko da ya fita 'yan sanda ya kira a waya ya kulle get ɗin, don idan ba kulle Zinatu aka yi ba ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Bai koma ciki ba sai da 'yan sandan kuwa suka zo ya yi musu jagora zuwa ciki. Zinatu kuwa sai ihu take tana a yafe mata. Shamsiyya kuwa ganin Habun ya ma fita kuma ya fi ta ɗaukar zafi shi ya sa ba ta ƙara ƙoƙarin yin wani abu ba. Don ita har ta ɗauki shawarar Gwaggo na a rabu da ita ma ba sai an kulle ta ba. Iya tonuwar da asirinta ya yi ya isa ya hana ta samun natsuwa. Zinatu kuwa tozalin da ta yi da 'yan sanda ya sa ta miƙewa da sauri ta fara ƙoƙarin neman wajen ɓuya. Don idan akwai abin da take tsoro bai wuce wai yau ta ga ta je hannunsu ba. Habun da duk a kansa ta aikata duk abin da ta aikata, shi ne kan gaba wajen kamo ta ya kawo ta wajen 'yan sandan. Suka saka mata ankwa, suka yi waje da ita. Tana ji tana gani aka jefa ta a bayan mota. Ganin dai da gaske dai station za a kai ta, cikin wani irin zafin nama ta faki idon 'yan sandan ta diro daga bayan motar da ke sharara gudu. Wani mota da ke biye da su ya sama da ita. Zinatu. Amjad, idan mafarki nake yi ka tashe ni don Allah. Amjad, ni ce yau aka yanke wa ƙafa biyu? Yanzu shi kenan na zama gurguwa Amjad? Amjad, ka ce min mafarki nake yi. Babanku ba saki na ya yi ba a kan Shamsiyya. Amjad, ka ce min mafarki nake ba Shamsiyya na gani a raye da yaranta har guda uku ba. Amjad, ka ce min mafarki nake ba Shamsiyya ce Barista Aisha ba. Ka ce min mafarki nake ba ita ce ta zama attajira ba. Ka tashe ni daga wannan mummunan mafarkin Amjad. Zinatu ta ce cikin ihun kuka ƙafafuwanta biyu yanke, ya sha bandeji. Amjad da ya buga tagumi a gefenta ya bi ya fita a hayyacinsa, saboda zirga-zirgar da yake daga wajen aiki zuwa asibiti wajen duba Zinatu da ke cikin kwama tsawon wata ɗaya. Sai yau ta farka, ta yi tozali da ƙafarta da ke yanke, banda ɗinkunan da ta sha a fuska da hannayenta, don ba ƙaramin kuɗi ya kashe a asibitin ba, don raga-raga motar ta yi da Zinatu, da ba ma a kawo za ta rayu ba. Jawahir ya kalla da ke can gefe tana latsa wayarta cikin haɗa rai, da ya san dalilin haɗa ran nata, wai ta gaji da zuwa ta zauna a asibiti wajen Zinatun, wanda har ga Allah zuwa yanzu ya fara jin haushin Jawahir ɗin.
Sati 2 kenan da komawar Amra gidan Bashir, bayan mahaifiyarsa ta zo ta ba wa Habu haƙuri a kan ba ta ƙasar ne shi ya sa ba ta san me ke faruwa ba. Habu kuwa cikin tsananin murna ya ce mata ba komai. A satin aka maida auren Amra da ke ji kamar an mata bishara da gidan aljanna, don ba ta da burin da ya wuce dama ta koma ɗakinta, tunda har Allah ya taimake ta ta warke, da sai da ta je har gidan Amira ta mata godiya, don Gwaggo ta faɗa mata cewar Amira ce ta roƙi malamin a kan ya karya asirin da aka maida mata. Bayan godiyar da ta mata sai da ta haɗa da neman yafiyar Amiran, don ta san sun musu abubuwa a baya da a yanzu take jin kunyarsu idan ta tuna. Tun suna yara Zinatu ta koya musu tsanar su Amiran, har zuwa girmansu. Haka suka tashi da tsanar ganin su Amira na walwala daga ɗaukakar da Allah ya yi wa Amira, zuwa canjin rayuwar da iyayenta suka samu, da duk ma cikinsu ba wanda ya samu ni'imar Amiran da suka taso da burin ta wulaƙance, sai ga shi Allah ya tsaya mata yau, su ɗin da suke jin sun fi su yau ba su isa ma taka matsayin da suke ciki ba, don su ne ma suke cin arzikinsu. Ko da ta zo tahowa haka Amira ta haɗa mata 19 ta arziki, ba ta duba duk abin da ta yi mata a baya ba. Kamar a mafarki kuma sai ga mahaifiyar Bashir ta zo a kan komawarta ɗakinta, wanda ba ta sake cikakken barci ba saboda murna, har sai da aka maida aurenta da Bashir da ya zo ɗaukar ta. Habu da Sule suka haɗu suka musu wa'azi suka tafi, inda ta yanke za ta rinƙa zuwa duba Zinatun da ke asibitin, don ji ta rinƙa yi ma a ranta Zinatu ce ta rinƙa jefa su a masifa. Ba ta shiga wani damuwar tashin hankali da halin da take ciki ba, don a yanzu duk ta gane Zinatu ce ta jawo musu wannan masifa, ta kuma jawo mata. Ba mafarki kike ba Hajiya, da gaske ne. Duk abin da ya faru yau ga irin abin da na daɗe ina faɗa miki. Hajiya wai har a ce za ki iya kashe mutum. Yanzu don Allah wa gari ya waya. Tun ina yaro na san duk abubuwan da kike yi ba daidai ba ne ba Hajiya. Yanzu ban da wannan hatsarin da kika yi wallahi da kina can a kulle. Amjad ya ce cikin ƙasa da murya saboda kar Jawahir ta ji, don har ga Allah yana jin kunyar abubuwan da Zinatu ta aikata a matsayinsa na ɗan cikinta. Habu har ikirari ya yi a kan zai tsine masa idan ya ƙara masa maganar Zinatun da yake so ya yi ta nema mata yafiya a gurinsu, don har ga Allah uwa ba wasa ba ce ba. Gwaggo da Shamsiyya da bai taɓa tunanin za su ce sun yafe wa Zinatun ba, sun ce sun yafe, don a iya halin da Zinatun ke ciki idan har kana da imani, dole ka tausaya mata. Don zuwan da Gwaggo ta yi da Shamsiyya duba ta sai da suka girgiza da ganin yacce ta rasa ƙafafuwanta biyu, banda ɗinkunan da ta sha. Gwaggo kuwa sai salati take tana tuna gidan duniya kenan, ina ga an je lahira. Lallai Allah tun a gidan duniya yake hisabi. Idan aka ce akwai ranar da za a wayi gari a ga Zinatu ta dawo haka ba mai yarda. Sule kansa ba a bar shi a baya ba, don sai da ya zo da Hanne asibitin ya duba ta. Halin kawai da ya ganta a ciki ya sa shi cewa ya yafe mata duk abin da ta yi masa. Da ya zo tafiya ya ba wa Amjad kuɗi mai yawa, don shi ne ke tsaye a kan Zinatun. Habu kuwa ko sunan Zinatu ba ya so ya ji an kira ma, saboda tsananin tsanar da ya yi mata. Duk da Shamsiyya tana ta ƙoƙarin kwantar masa da hankali, tana jawo shi jikinta, don ya rage damuwar da yake ciki, na Sultana da aka samu aka sake ta da ƙyar, bayan an damƙo Shamsu saurayinta. Sai dai dawowar Sultana da sati 2 suka gano tana ɗauke da ciki. Ga shi da tsakar dare sai sun ganta da kayan shaye-shaye. Gajiya da Habu ya yi ya sa ya watsa Sultana waje don duk sun koma gidan Shamsiyyar da sai da aka yi da gaske Gwaggo ta sa baki ya koma, don sai yake jin bambaranƙwai wajen komawarsa gidan Shamsiyyar, wanda hakan da Shamsiyyar ta gani a kan yana baya ne saboda ba shi da kuɗi ya sa ta nuna masa ɓacin ranta. Sai a lokacin ya saki jikinsa a cikin manyan gidajen manta ta ba shi ragamar kula da guda ɗaya da a ƙasan ranta mallaka mishi ta yi, so take sai an kwana biyu sai ta ba shi takardun gidan man. Duk yacce Shamsiyya ta so shawo kansa a kan korar Sultanar da kullum a buge take, ƙi ya yi. Ya ce ba zai iya da abin kunyar da Sultana ke jawo masa ba, gwara ta shiga duniya. Shamsiyya kuwa ganin Sultana ma ba fa wani daidai take ba, don kamar ba abin da ke ma sama mata natsuwa sama da kayan shaye-shayen. Da sai daga baya ma ta gane satar mata kuɗi take wajen siyan kayan mayen, inda ta sa Sultana a gaba suka je gidan Sule, ta faɗa musu korar da Habu ya yi wa Sultana. Gwaggo kuwa na ƙoƙarin magana Sule ya ce mata kar ta damu su za su riƙe Sultana ai Sultana 'yarsa ce. Yacce Sultana ta koma gidan su Sulen kenan. Shi da Hanne suka tsaya tsayin daka wajen ganin sun hana ta shaye-shayen. Amjad kuwa hakan da ya gani ya sa ya roƙe su a kan su bar shi ya kai ta asibiti a zubar mata da cikin jikinta, don in dai ta haifo musu shege a zuri'a za ta ɓata musu suna. Sule.
Da Gwaggo kuwa suka ce ba za su yarda ya zubar da cikin ba, ta hanyar da Allah ya ƙaddara za ta samu cikin kenan. Zinatu rufe idonta kawai ta yi ta ci gaba da shashshekar kuka. Ba abin da take hararowa sama da Shamsiyya da a yanzu ta mata nisa ta fi ƙarfinta ta ko'ina. Duk zuwan da take wajen Natete bai taɓa duba mata ya ce mata Shamsiyya na raye ba. Ta tuna irin kuɗaɗen da ta kashe da irin maunar da Natete ya yi mata, da tun da ya fara saduwa da ita ta daina jin ta daidai. Kuka ta ƙara rushewa da shi tana, "Amjad, Natete ya cuce ni, ya yaudare ni. Ba zan taɓa yafe masa ba. Duk inda na kai ga na kashe kuɗi don ya mallaka min babanku ya ƙi min aiki. Haka ya sa ni a gaba ya rinƙa saduwa da ni yana yaudara ta wallahi." Amjad hankali a tashe ya rufe mata bakinta da hannu biyu har gabansa na faɗuwa da irin maganganun da ke fitowa daga bakin Zinatun. Salatin da Jawahir ta kwaɗa tana tafa hannuwa ya sa shi kallonta da jajayen idonsa. Jawahir kuwa ta ci gaba da tafa hannuwa tana kallon Zinatu. Ganin Amjad na kallonta da jajjayen idonsa ya sa ta furta, "Allah ya kyauta ya shirya." Zinatu kuwa ta ci gaba da mutsu-mutsu da kai, saboda matse mata bakinta da Amjad ya yi. Amjad da ke jin maganar da Zinatu ta yi na manne a kansa, har lokacin ya matsa kusa da Zinatun yana, "Ba ni kaɗai ne a ɗakin nan ba Hajiya, ki daina tona wa kanki asiri, ki daina magana." Fisge hannun Amjad ta yi daga bakinta ta buɗe idonta tana, "Wane asiri ne ya rage min da zai rufu tunda har asirina ya tonu a gaban maƙiyana, ai gwara kowa ya san mai na aikata. Ke Jawahir, kar ki sake ki taɓa yarda da bokaye, wallahi duk maƙaryata ne. Sau uku Natete ya yi amfani da ni amma ban ga wani biyan buƙata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amjad ya ƙara kai wa bakin Zinatun cafka ya matse, yana jin kamar zuciyarsa ta tarwatse saboda tsananin baƙin ciki. Cikin rawar murya ya kalli Jawahir yana, "Don Allah ki kira min likita ya mata allura, duk maganar da take a yanzu ba a hayyacinta take ba." "Kar ka wayance da ba a hayyacinta take ba, wallahi ƙalau take, abin da ta aikata take faɗa don ba wanda bai san biye-biyen da take ba, har wai a ce saboda ka mallaki miji za ka ba wa boka kanka, gaskiya baby na tausaya muku, wallahi ba ku yi dace da uwa ta gari ba gaskiya, banda ina son ka wallahi da sai na rabu da kai, turƙashi." Daga haka ta yi waje, a daidai lokacin da hawayen da ya cika idon Amjad suka zubo, ya saki bakin Zinatun da ta ci gaba da maganganu kamar dai wacce ta samu taɓin hankali, don sai tona wa kanta asiri take yi. Yau banda ya san darajar uwa da sai ya nisanci Zinatu, kamar yacce kowa ya guje ta, amma ba zai iya ba, don ko 'yan uwanta ma ba wanda ya zo, tunda duk ba uwa da uba gare ta ba, sai 'yan uwa. A matsayinsa na babban ɗanta ba zai iya juya mata baya ba a daidai wannan lokacin. Ganin idan ba allurar aka mata ba haka za ta yi ta faɗar maganganun da ke neman tarwatsa masa zuciya, nan ma Allah ya rufa masa asiri Jawahir ta bar ɗakin. Ya san daga rana irin ta yau ba lallai Jawahir ta ƙara wani mutunta shi ba. Haka ya je ya kira likita ya zo ya mata allurar barci. A ranar sai Samha wata nurse ya ba wa kuɗi don ta kula da ita, don ya gaji sosai yana buƙatar wanka da hutu. Ko da ya je gida a ranar bai ishi Jawahir kallo ba, inda zuciyarsa ta yi matuƙar sosuwa. Ko da ya yi wanka ya yi sallah kwanciyarsa kawai ya yi a ɗakinsa, yana tunanin abin da ya dace ya yi a kan lamarin Zinatu, don ya san dole a sallame ta daga asibiti, komai daren daɗewa kuma daga yacce yake gani ba mai iya riƙe ta sai shi. Inda matsalar take, tun yanzu Jawahir ta canza masa a kan rashin lafiyarta, ina ga yanzu da Zinatu ta ƙara tona wa kanta asiri a gaban Jawahir ɗin. Haka ya kwana yana juyi da tunanin ko dai gidan Sulan zai je ya roƙi arziki a kan su riƙe ta ya rinƙa ɗaukar nauyin duk wani abu da ya shafe ta, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, don abin zai yi yawa, tunda suna riƙe da Sultanar ma da suke fama da ita, idan ya ƙara da kai musu Zinatu abin zai yi yawa. A haka ya bar wa zuciyarsa riƙe ta, ya ci gaba da zuwa duba Zinatun da ya lura ta ɗan samu taɓin hankali, don haka kawai sai ta kece da dariya ta hau rantsuwar Shamsiyya fa ta mutu a gaban idonta gidan ya ƙone. Kafin ya samu likita ma da maganar maganin da za a bata ta bar wannan ƙananan maganganun, likita ya ba shi takardar sallama ya ƙara da ba shi shawara a kan ya kai Zinatu asibitin mahaukata. Haka Amjad ya tattaro Zinatu ya dawo da ita gida, don ba zai iya kai ta asibitin mahaukata ba, don ya san ƙila idan ya kai ta ta ƙara haukacewar. Sai dai ko da ya iso gida Jawahir murzawa idonta toka ta yi ta ce ba dai a gidanta Zinatu za ta zauna ba, sai dai ya nema mata wani wajen. Amjad duk da baƙin cikin rashin mutuncin da Jawahir ke ta gwada masa daga lokacin da Zinatu ta kwanta a asibiti, haka ya danne zuciyarsa, don a yanzu sosai ya fara nadamar ma yarda da ya yi ya zauna a gidanta.
Don da a ce bai zauna ba da bata isa ma yi masa iko da gidan ba. Haka ya ƙara kinkimar Zinatu suka bar gidan Jawahir na ta zuba ƙananan maganganun da suka rinƙa sosa zuciyarsa. Bai zame ko'ina da Zinatu ba sai gidan wata yayarta, inda ya roƙe ta a kan nan da kwana 2 zai zo ya ɗauke ta. Nan ma yayar sai da ta tubure a kan ba za ta karɓe ta ba, don Zinatu ba ƙaramin rashin mutunci ta yi mata ba, a kan tana auren mai kuɗi, ba kuma ita kaɗai ba, rabin dangi ma ba wanda take zumunci da shi saboda kawai suna da kuɗi a wancan lokacin. Amjad sai da ya ta haɗa ta da Allah da Annabi kafin ta yarda, da ƙyar tana ya tabbata nan da kwana 2 ya zo ya ɗauke ta. Kansa kamar zai fashe don ciwo, don bai ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali ba tun da Zinatu ta kwanta. Ko da ta tashi gidan su Abba Sulen ya nufa, don har gobe da shi yake iya shawara sosai, don har ga Allah ya gaji da rashin mutuncin Jawahir. Sai da ya ci ya ƙoshi ya huta suka ɗan taɓa hira da Gwaggo da a wajenta yake jin labarin irin hidimar da Shamsiyya ke yi danginta da dangin su Habu. Don tun da ta bayyana dangi suka san tana raye aka gama koke-koke da murna, Shamsiyya ta biya kuɗi aka kai mahaifiyarta waje ita da mahaifiyar Hanne a kan a duba lafiyarta, idan ta samu sauƙi kuma su wuce Umara su huta. Dangi kuwa na kusa da na nesa duk wanda dai ya zo ganin Shamsiyya sai Shamsiyya ta musu babbar kyauta. Daidai da maƙota sai da suka ci arzikin Shamsiyya, sai addu'o'i take sha ko ta ina. Ayuba kansa jari ta ba shi da haka ya rinƙa zuwa mata godiya, don ta canza masa rayuwa. Sai da Gwaggo ta gama ba shi labari ta kuma hau tambayarsa lafiyar Zinatu. A nan Amjad ke ba ta labarin halin da yake ciki game da Jawahir a kan Zinatun. Gwaggo kuwa ta hau masa faɗa a kan kar ya sake ya taɓa biye wa Jawahir ya wulaƙanta mahaifiyarsa, uwa ba wasa ba ce ba. Ta ba shi shawara a kan kar ya sake ya taɓa biye wa Jawahir. Amjad kuwa ganin Gwaggo ba ta nemi ma a kawo Zinatu gidan ba ya sa ya yanke shawarar abin da ya dace ya yi. Sai da ya zo tafiya ya ga Sultana da cikinta tana ta cin tuwo, ga Hanne a gefenta da alama ma hira suke. Sai ya ji wani irin sanyi a zuciyarsa, don ba zai iya faɗar daɗin da ya ji da irin riƙon da su Sule suka yi wa Sultana ba, don a yacce ya ga Sultanar ma har ta nutsu, don ya ji ma yanzu Farida ke koya mata karatu, ita ma ta nemi yafiyar su Amira da su Hannan. Kwana 2 a tsakani ya samu gidan haya ya kama mai kyau, ya zuba furnitures da komai, don Shamsiyya ta ba shi babban aiki a wani kamfaninta, banda kuɗin da ta ba shi mai yawa. Sai da ya ga ya zuba duk wani abin buƙata ya nufi gidansa fuska a haɗe. Ko da ya isa, yana dab da shiga falon ya jiyo muryar Jawahir tana gulmar Zinatu da wata. Jin irin zagin da take wa Zinatu ya sa ya kasa jurewa ya shiga ciki. Fuskarsa a bala'in haɗe, bai ko kalli Jawahir da suka firgita da ganinsa ba ya wuce ɗakinsa ya hau haɗa kayansa a akwatinsa. Sai da ya gama kwashe iya kayansa, ya yagi wani takarda ya rubuta wa Jawahir saki ɗaya, ya ajiye a kan gadon. Ya hau kinkimar akwatunan yana kaiwa mota bai ko kalli Jawahir da ke tambayarsa ina zai kai kayan ba. Sai da ya je ɗaukar na ƙarshe ya ci karo da ita a bakin ƙofa, sai ya ji kamar bai taɓa son ta ba. Duk da ya san mahaifiyarsa ta aikata abubuwa ba wanda ya kai shi jin ciwon abin da ta yi, amma ba zai so a ce wata kuma ta ci mutuncinta ba. Kan gadon kawai ya nuna mata ya sa kansa ya fice daga ɗakin. Dama Habu ya daɗe da maida masa motarsa, don sabuwar mota Shamsiyya ta siya masa. Ba wani abin Jawahir da ya ɗauka balle ta masa gori. Yana kallon sadda ta nufo wajensa a guje tana ita zai saka mai ta yi masa. Shi kuwa ya ja gilas ɗin motarsa sama ya ja motar ya fice daga gidan. Amira. A ƙaton makarantar da ta buɗe na koyar da ɗinki Yarima ya yi fakin ɗin motarsa, da sai da ta yi da gaske Yarima ya bar ta ta buɗe makarantar koyar da ɗinki, don gani yake bai kamata a ce matarsa na abin da zai wahalar da ita ba, ganin ma Allah ya rufa masa asiri, ba wani abu suka nema suka rasa ba. Ganin Amira ba ta da buri da mafarkin da ya wuce ta buɗe makarantar koyar da ɗinkuna, tun da ya hana ta ɗinkin, bayan ta biyo ta hannun Gimbiya da ita ma ta roƙe shi a kan ya bar ta ta buɗe ɗin, tamkar tana so ta taimaka wa mata ne wajen samun koyar sana'ar hannu da za su taimaki kansu. Da wannan Yarima ya kare mata wani ƙaton makarantar koyar da ɗinki. Amira kamar ta goya shi haka take ji, don tana so ta ga ita ma an ƙaru da baiwar da Allah ya yi mata da silar ɗinki da ƙunshi yau ta kawo wannan matsayin da take. Wajen buɗe makarantar koyar da ɗinkin manyan mutane da yawa sun halarta, har da gudunmawarsu da suka ji Amira za ta kwashi ɗalibai wajen 200 kyauta, nan ma idan za a yaye ɗaliban za a ba su kyautar keken ɗinki. Ba wanda bai samu halartar bikin buɗe makarantar ba a cikin dangi. Yanzu Amira sai ta zama abin alfahari a wajen kowa, ciki kuwa har da Gimbiya da shi kansa Yarima da bai kawo abin zai burge mutane haka ba, don da gaske ta taimaka wa marasa ƙarfi wajen koya musu sana'a.
Duk da ba keken za tana hawa tana koyar da ɗalibai ba, ta samu ma'aikata da suka ƙware a ɗinki maza da mata da albashin da za tana biyan su duk ƙarshen wata. Ita kuma za tana rubutu suna koya kafin ma'aikatan su koya musu firaktikal. Sosai take jin daɗin yacce take shan addu'a a wajen mutane. Ta kai hannu za ta buɗe motar bayan ta manna wa Yarima kiss a kumatunsa na sai ta dawo.